Allah ta'ala ce haza yawmul fasli, wannan shine ranar raba gardama. Jama'anakum, za mu tara ku ya ku makaryata waɗanda kuke karyata Allah da manzonsa, wal awwalina, da ma mutanen farko. A ranar ne za ki ga Fir'auna ido da ido, za ki ga Hamana ido da ido, za ki ga Namarudu ido da ido. Dukkan waɗannan bijimayen kafuran za ki gansu ido da ido a wancan ranar. In ke ma kin ɗan testa naki kafurcin, to za ki je ki haɗe da su, don za a bar ku sahu ɗaya ne a wancan ranar. Domin Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ranar da za mu tada mutane zub, wato sahu sahu, kowane jama'a da irin tawagansu. Shine a Suratu Zumar Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce za mu kira su zumara, za ka ga waɗannan sahu tawaga tawaga, tawagan makaryata za a tara su a waje ɗaya, tawagar mazinata, tawagar 'yan liwaɗi, tawagar 'yan lesbianism, tawagansu, tawagan mashaya taba, wiwi, codeine, pakalin, Emzolyn, Septolin, TR, duk abun da ake sha a fita, Allah ta'ala zai tara su, duk tafiyarsu mashaya sunansu. Tawagan mata masu faɗa da mazajensu. Kwanakin baya na baku labari, wata ta gaya min ta gabza wa mijinta mari. Wai ita ba mari ne ya dame ta ba, wai da ta wanke shi da mari, wai sai ya shiga bata haƙuri. Wai wannan haƙuri shi ne ya dame ta. La ilaha illallah. Kai, wata wallahi da za ta samu mijinki da kike ganin sa garma-garman nan, idan ta yi wuf da shi, to ina gaya miki har abada ba za ki sake jin kanshinsa ba. Wai ita wai ta samu har ta gwabje shi da mari. Na ga wata ta ja baki ta ce wai to a yi wuf da shi din mana. Ba za ki gane ba ne, wallahi ba za ki gane ba ne. Ai a cikinku akwai waɗanda suka kware a wajen fashi, amma ba fashin sata ba, fashin maza. Wallahi da kallo kawai idan ta kalli mijinki shikenan kin rasa ke kuma. Dama ke idan kina kallo ma sai ya zaci kuka kike yi. Allah ka gafarta mana, ka ba mu lafiya da zaman lafiya da abin da lafiyar za ta buƙata. Haza yawmul fasli jama'anakum wal awwalin. Wannan yini, yini ne na rabe gardama. Jama'anakum, za mu tara ku, ku da kuka karyata Allah da manzanninsa, wal awwalina, da na farko. Fa in kana lakum kaidun, idan kuna da wani dabara, in kuna da wani dabara da makirci da za ku yi, ku fidda kanku daga wannan azaban, fakiduni, Allah ya ce to ku mini wannan dabara ne. Wailun, lungun kwarin azaba ya tabbata yawma izin, a wancan ranar, lil mukazzibin, ga waɗanda suke masu karyata Allah da manzanninsa. Sai Allah ta'ala ya koma kan mutanen kirki, ja'alana Allahu minal muttaqina. Allah ta'ala ya ce innal muttaqina fi zilali.
إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون. كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون. إنا كذلك نجزي المحسنين. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ta'ala ya ce innal muttaqina fi zilalin wa uyun. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Allah ka sa muna daga cikin bayi al-muttaqin Allah. Allah ya ce innal muttaqina, ka sani masu takawa, fi zilalin, za su tashi a ƙarƙashin wasu inuwowi Farfajiyar kiyama, ranar da za a kusato da rana, rana zai zo a kusa da kwakwalen mutane daidai da gwargwadon finari, wannan sandan kuratandu da ake yin tozali da shi, kamar ki ce bai wuce wato taku ɗaya ba tsakanin rana da kanki. Annabi ya ce yuduna shamsu yawma idin, za a kusato da rana a wancan ranan kadrul mil, gwargwadon sandan tozali da ake yin tozali da shi. Fayyuqula dima'un nas, kwakwalen mutane ya ringa tafasa yana fashewa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faya akhuzuhum araquhum, guminsu zai kama su. Wani minhum man ya akhuzuhu araquhu, akwai wanda guminsa zai kama shi ila kadamaihi, zuwa idanun sawunsa. Wa minhum man ya'khudhuhu araquhu ila rukbatayhi, akwai kuma wanda guminsa zai kama shi zuwa gwiwowin kafansa. Wa minhum man ya'khudhuhu araquhu ila hiqwatayhi, akwai wanda guminsa sai ya kawo sa kunkuminsa. Wa minhum man ya'khudhuhu araquhu ila sadrihi, akwai wanda guminsa zai kawo shi kirjinsa. Wani riwaya, wanda guminsa zai masa linzami, man yaljumuhu araquhu, akwai wanda guminsa sai ya masa linzami. Annabi ya ce akwai wanda kuwa guminsa sai ta haɗe shi. Kina ganin abin da kike yi a duniya wai kamar ba za a zo ba ranan ko? To sai ranar alkiyama za ki gane shayi ruwa ne. Wallahi tun yanzu ana ce ki bari, ki bari, ki bari. Tun ranki yana son abun ki ji cewa kin hakura kawai da wannan abun. Me wani abu lesbianism? Me wani abu lesbian? Kazanta bayan kazanta. Me wani abu wai lesbian? Ke baiwar Allah, akan wani sha'awa, muguwar sha'awa, za ki halaka kanki, ki yarda ki shiga wutar jahannama? Akan zina za ki shiga wutar jahannama? Wata fa, wai dan kar in rabu da saurayi na, kome zan masa, kome ko hajiya, kome, wai kome zan masa, wallahi in dai ya buƙaci kome zan masa. Kan wani tumbuleken mutum, wai sai kaga wai ta je ta sa kanta a wutar jahannama. Ki dube shi da kyau daga sama har kasa, ki ce yanzu akan wannan halittar zan yarda in sa kaina a cikin wutar jahannama? Baki ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man taraka shay'an lillah awwadahu Allah ba? Wanda ya bar abu domin Allah, Allah zai misanya masa. Wata matan ma ka same ta tana da shekaru rukutu-rukutu a cikin gida, sun riga da fa sun girma, kowaye da furfura a jikinsa, mijin furfura a gemu, furfura a gashin baki, kai har hamata akwai furfura. Amma sai ka samu wai suna wani abu kaman kaji a cikin gida. An yi aure sama da shekaru 40, amma ranar da siyanta ya motsa za ta ji ita kamar 'yar shekara 13 ne ko 18, ta ringa kunce wa dattijo mafula. Wallahi kuwa sai kaga baba dattijo ya zo masallaci, raka'a biyu zai yi, amma sai ya mata sujjada guda huɗu. Kowane raka'a ya ba sujjada biyu, ya yi masa karin sujjada. Sujjada huɗu ya kamata a dukan raka'a biyu, sai ya sujjada takwas. Ko kuma ya manta yin ruku'u ya tafi ya yi sujjada biyu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ganar da mu. Annabi ya ce iza sallat khamsaha, idan mace ta yi sallah lokacin ta biyar, wa samat shaharaha, ta yi azumin watan ta Ramadana, wa ada'at ba'alaha, ta yi wa mijinta biyayya, Tadkhulu jannata rabbaha bisalam, za ta shiga aljannar ubangijinta da aminci. Amma ke kuwa toshe hanyar aljannar ne kike yi. Allah ya gafarta mana, ya ba mu aljanna, ya sare mu daga wuta. Innal muttaqina fi zilalin wa uyun wa fawaqiha mimma yashtahun. Kulu washrabu hani'an bima kuntum ta'malun. Inna kadhalika najzil muhsinin. Wailun yawma'idhin lil mukazzibin. Allah ya ce innal muttaqina, lallai almuttaqina Allah, waɗanda suka kiyaye dokokin Allah, fi zilalin, suna cikin inuwowi. Inuwa ba inuwa ɗaya ba, inuwowi, inuwa jam'in inuwa. Fi zilalin, cikin inuwa bayan inuwa, wa uyunin, da kuma maremari na ruwan aljanna. Allah ka ba mu aljanna, ka sare mu daga wuta. Za ku yarda da ni idan kuka karanta wancan hadisi na Abu Huraira. Hadisin na cikin Arba'unan Nawawiyya, sab'atun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zillu. Akwai wasu mutane guda bakwai da Allah zai sa su a ƙarƙashin inuwar al'arshinsa a ranar da babu wani inuwa sai inuwarsa. Na farko, al'imamul adil, shugaba adali. Na biyu fa, shabun, matashi, matashiya, budurwa, na sha'afi ibadatillah, wanda ta tashi cikin bautar Allah Tabaraka wa ta'ala. Na uku fa, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da mutumin da zuciyarsa yana rataye da masallaci. Na biyar fa, wa rajulun da'athu imra'atun zatu mansabin wa jamal, zatu mansibin wa jamal, da mutumin da wata mace ballagaza, bakar ashana, ko nagari, shaddar kasuwa, albasan kan titi, fulawar kan juji, ta gayyace shi, ta ce kai malam, ka zo mu yi lalata. Faƙala inni akhafullah, ya ce ni kam ina tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rajulun, da mutumin da tasaddaka bi sadaqatin fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, da mutumin da ya ɗauka ya ba da sadaka da damarsa har hagu ma bai san abin da dama ya bayar ba saboda ikhlasinsa. Ma'ana ya cire sadaka ya bayar ba wai domin a ce wani ya bayar da sadaka ba. Ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kar ku ɓata sadakar ku bil manni, da gori, wal adha, da cutarwa. Wata za ta bawa almajiri abu, kai almajiri ka zo mana, in ba za ka zo ba to kin riga da kin lalata ladan. Wata ma za ta ce ɗan renin hankali, tun ɗazu kuna ta matsa mi, in dai ba za ki bayar ba, ba za ki bayar ba. Wa amma sa'ila fala tanhar, mabaraci karki daka mai sawa. Haka Allah ya ce, duk wanda ya zo yana roka, in za ki bashi ki bashi kawai, in ba za ki bashi ba kuma karki daka mai sawa. Wata kuwa sai ta samu ma wanda yaranta suka share majina da shi, sai ta tattara, wai shine abin da za ta bayar da sadaka. Allah ta'ala ya ce in ku za a bawa ba za ku karɓa ba illa an taqmidu fihi, sai ku rufe ido kafin ku iya karɓa. To me yasa za ki bayar da abin da ke ma in an baki ba za ki karɓa ba? Da Allah ya so ba ke ce mai bayarwar ba, ke ce almajirar da za ki zo ki bara. Shi almajirin sai Allah ya mayar da shi shine mai baki. Amma Allah bai yi haka ba, ya baki dan ki bashi, sanar kuma kina yi masa gori da dukiyar Ubangiji da ya baki. Na'am, akwai waɗanda ma idan za su yi kyauta, Allah ka gafarta mana, Akwai waɗanda idan za su ba wa marayu kyauta, ko za su ba wa talakawa kyauta, ko za su yi, sai sun dasa kyamara ko a sa hoto, a yi snapping, ana raba mutane naira 50 50 ko 60 60 ko 20 20. La ilaha illallah. Yi riya jama'a, duk da akwai waɗanda su suna yi domin Allah ne, wasu mawadatan ne suka ɗauki kuɗinsu suka ce a raba wa talakawa. To saboda ka bar shaida, za ka sa kyamara kana ɗaukawa ana bayarwa ba tare da kana haska fuskokin waɗanda ake ba su ba. Wannan shine abun da ya dace. Allah Tabaraka wa Ta'ala ka fahimtar da mu. To mun samu mutum nawa? Mutum shida. Mutum A mutum biyar.
shida. Shida. Shida.
Mutum biyar. Mutum na shida shine wa rajulani tahabba fillah, da mutane guda biyu da suka haɗu kamar yadda muka haɗu yanzu a wannan masallaci, suka so junansu domin Allah Tabaraka wa Ta'ala, ijtama'a alaihi, suka haɗu domin Allah, wa tafarraqa alaihi, kuma suka rabu domin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai na bakwai, wa rajulun zakara Allah khaliyan fafadat ainahu, da mutumin da ya zauna a cikin ɗaki shi kaɗai ya tuna watan wata rana fa shine mala'ikar mutuwa zai ziyarta ya ɗauke shi. Watan wata rana shine za a zo ana wanke, ana masa wankan gawa. Watan wata rana shine zai kwanta a cikin kabarinsa, ba filo, ba taga, ba tabarma, babu komai, daga shi sai aikinsa, in khairan fa khaira wa in sharran fa sharra. Watan wata rana shine zai tsaya a gaban Allah Tabaraka wa Ta'ala. Allah yana tambayarsa, ya kai bawa na, ba kai ne aka baka amanar dukiyar mutane ba? Me kai da shi? Me kai da shi? Wani za matarsa ne ma za ta bashi ajiyar kuɗi, ya yi sama da faɗi da shi, sama da faɗi, kasa da faɗi, sai ka rasa inda kuɗi ya yi. Wai kuɗi ne, sai ka ji kamar allura. Wallahi ni ma na zo ina irga kuɗin, sai na ga kuma an samu short na 10,000 a ciki. Wallahi ya ɓata, ban san ta inda ya yi ba. Kuɗi allura ne aka ramaka Allah. Wani ma dan ya rena Allah, kuɗin masallaci wanda aka tara wa masallaci, sai kaga ta cinye ko ya cinye. La ilaha illallah. Wai wannan ɓarawon shi ba ma ku bayi zan saci naku ba, ubangijin da ake tara wa ɗakinsa, to ni ma na yi masa sama da faɗi. A lahira fa Allah zai ce ɗaki na ake ginawa kika sace kuɗaɗen? Ɗaki na ake ginawa ka sace kuɗaɗen? La ilaha illallah. Wasu ma kuɗin magada za ka ga sun cinye. Allazina ya'kuluna amwalal yatama zulma, innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. In kika ci kuɗin maraya, to kin ci wuta a cikinki. A ce amana, sai kaga ta je ta farfasa kuɗin, in ba sa'a ba ma wasu sun ɓata a ciki. Kuma wai an ce mata amana, in aka baki amana, in naira 5 5 ne aka baki, a ranar da za a zo karɓan naira 1,000 ne aka baki naira 5 5, ranar da aka zo karɓa sai kika mayar naira 50 50, sunan ki maci amana a lahira. A lahira idan ana kirar waɗanda suka ci amana, kina daga cikinsu.
Amma in an ce ga ajiya ki ajiye mini, ba amana ba, to wannan da sauƙi. Salaf kenan, ba da sauƙi. Allah ta'ala ya fahimtar da mu. Allah ta'ala ya ce, innal muttaqina fi zilalin wa uyun. Masu takawa suna inuwowi da idanduna na ruwa, wa fawakiha, da kayan marmari, mimma yashtahun, wanda ran kowa yake so. Yanzu zaka ga wani karas yake zuwa. Eh, ta ce wallahi har na ji kwaɗayi. Eh, Allah kai mu yammaci zaki samu, baiwar Allah. Wata kuwa yalo, wata ma gauta take so. Kwanan nan wata ta dinga azabtar da ni da gauta, ta ce sai ka kawo mini gauta, gauta. Sai da na tashi fa na kewaye garin nan. Eh, kar ku ce malam fa, a ranar ni ba malam ba ne. Ni ma ita ce Her Excellency na. Ta ce mini gauta. Na nemi gauta duk garin nan, sai da na je can, na je na samu gauta a gujar wani baba dottijo. Gautan ma sun yankwane, sun fara bushewa. Ya ce naira 100 100 ne ɗana. Na ce baba, kwashe mini duka. Ya ce duka ɗana? Na ce duka baba. To wai da gauta da yalo mai bambancin su? Ba ɗan jumma da ɗan jummai ba ne? Amma na sayi yalo, an ce mini wai ba yalo ake so ba, gauta. Haka wasu matan sai su ce kuma goruba suke so. Sai kaga ka shiga neman goruba a duk inda goruba yake. Kai ba maci goruba ba, a dinga ganin kana neman goruba. Wata kuma ta ce me kolanut ɗin nan, goro, ta ce goro take so. Wata kuma ta ce maka malt da kwai take so. Kaga wannan irin son gina jiki ne.
Fara.
A wadda take neman fara kan ba sai ka je ka so mata nama ba. Allah ta'ala ya fahimtar da mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa fawakiha, da kayan marmari, mimma yashtahuna, wanda ransu yake so, akwai shi a gidan aljanna. Allah zai ce kulu washrabu, ku ci daga kayakin aljanna, washrabu, ku sha daga maremarin aljanna, hani'an, a yalwace, babu takura a ciki, bima kuntum ta'maluna, sakamako ne da ayyuka da kuka aikata a gidan duniya. Allah ka ba mu aljanna, ka tsare mu daga wuta.
Amin.
Inna kadhalika najzil muhsinina. Allah ya ce haka muke sakawa masu kyautatawa. Allah ka samu muna daga cikin masu kyautatawa. Wailu yawma izin lil mukazzibina. Azaba ya tabbata a wancan ranar ga waɗanda suke karyata alkiyamar Allah. Sai Allah ta'ala ya ce kulu wa tamatta'u.
كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ya ce kulu, ku ‘yan wuta da muka ce kar ku ci kayan haram a duniya, kar ku ji daɗi da kayakin haram a duniya, kuka ki, to ba kun ki ba, kuka ce sai kun ci na haram, sai kun ji daɗi na haram. Kulu wa tamatta'u qalilan, ku ci abin da za ku ci haramtattun, wa tamatta'u, ku ji daɗinku na duniya, rayuwar duniyan, qalilan, ɗan kaɗan ce, innakum mujrimun, lallai ku ɗin nan masu manya-manyan laifuffuka ne, sai kun karɓi sakamakonku a gaban Allah. Duk abin da za ki samu a wannan duniya, duniyan nan 'yar kaɗan ce. Hiya duniya aqallu min alqalili wa ashiquha adallu min ad-dalili, tusimmu bi sihriha qauman wa ta'mi fa hum mutahayyiruna bila dalili. Duniyan nan duk yadda kika sami duniya, ita duniya ita ce abu mafi kankanta daga cikin ababe da suke 'yan kaɗan. Mai begen duniya, wanda yake faɗi tashi akan duniya, to shine kaskantaccen kaskantattu. Allah ta'ala ka tsare mu.
Wailun, lungun kwarin azaba ya tabbata yawma izin a wancan ranan lil mukazzibina, ga waɗanda suka karyata Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce,
وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah ya ce wa iza kila lahum urka'u la yarka'un. Yana daga cikin laifin 'yan wuta, iza kila lahum urka'u, in aka ce musu ku yi sallah mana, la yarka'una, ba sa yin sallah. Eh, su ba ruwansu da yin sallah. Ka san wata ba ruwanta, in an ce, in an kira sallah, wai sai ta jira lokacin sallah ya wuce kafin nan ta yi sallah. Kina daga cikin wanda ba sa yin sallah, hajiya. Duk wanda take yin sallah kafin lokacin ya shiga ba ta da sallah. Haka wanda take yi bayan lokacin ya shiga, ita ma ba ta yin sallah.
Malam, wata tana yin kunu.
Ba kunu ba, to ta sauke kunu mana. Wata wai idan tana yin kayan buɗe baki, ba ta yin sallar magariba har sallar isha. Sai an kira sallar isha kafin nan kaga ta fara ƙoƙarin za ta yi alwala face-face, ta je tana yin sallar magariba ana shigan isha. Yana daga cikin wulakanta sallah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi a cikin karantarwar musulunci wani abu ne Allah ya fi so? Ayyul a'mali ahabbu ila Allah. Wani aikin ne Allah ya fi so daga cikin ayyuka da ake musulmi ke aikatawa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, as-salatu li waqtiha, sallah a farkon lokaci. As-salatu ala awwali waqtiha, yin sallah a farkon lokaci. An kira sallan azhar, kin san sallan azhar na shiga daga irin 12 haka, ko 12 da kwata, ko 12 da rabi, gwargwado yadda lokaci yake shiga. Sai ki ce wai sai ƙarfe 2:30 ko ƙarfe 3 za ki yi sallah. Yana daga cikin wulakanta sallah. Wata ta ce 12, eh, 12 mana, ba ki karanta a cikin littafin Ahadari ba? Aka ce dukhulul waqti shine ne zawalu shamsi, gushewar rana. To ki tsaya ki ga yaushe ne rana ke gushewa. Rana na gushewa ne daga irin 12 haka zuwa 12:30. Daga lokacin ne kuma azahar ya shiga. La'asar kuwa sai ka ga wai tunda al'ada ne ana yi ƙarfe 3:30, sai ka ga mutum ya yi. Ki sa la'akari, ki dubi masana lokuta sun faɗi cewa yanzu haka da muke ciki, in kika yi sallar la'asar ƙarfe 3:30, ba ki yi sallar la'asar ba, saboda lokacin la'asar ɗin bai shiga ba. La'asar kamar yana juyawa mafiya yawa. La'asar na shiga kusan ƙarfe 3 da minti 45 zuwa 3 da minti 50. Amma sai ki ga ba ruwanmu da kula da lokaci. Kuma malamai fa sun gaya mana tun a littafin Ahalari, an gaya miki yana daga cikin sharaɗin karɓar sallah, shuruɗu sihhati sala, shuruɗu wujubu sala kai, shine dukhulul waqt, shigar lokaci. Wata bata ba ruwanta da yin sallar ma, sai ki ga ita tariku salata ce, sai ta bar azahar, la'asar, magariba, isha, sai ta zo ta haɗe su gaba ɗaya lokaci ɗaya, jollof rice. Wai Allah ga kayanka, in ma ka karɓa to, in ba za ka karɓa ba dai ni na baka. Allah ka yafe mana. Iyayena mata, mu ji tsoron Allah, mu gyara, saboda sallah ita ce farkon abin da za a yi wa bawa hisabi a kai. Awwal ma yuhasabu bihi al-abd min amalihi yawm al-qiyama as-salah. Farkon abin da za a yi wa bawa hisabi daga aikinsa a gobe alkiyama shine sallah.
Fa in salahat faqad aflaha wa anja. In sallansa ta yi kyau, to ya tsira ya rabauta. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce wanda ya kiyaye sallah, man hafaza alaiha, wanda ya kiyaye sallah, kanat lahu nuran wa burhanan wa diya'a, za ta kasance masa haske, za ta kasance masa garkuwa, za ta kasance masa a wato haske a gobe alkiyama. Wa man lam yuhafiz alaiha, wanda kuwa bai kiyaye sallah ba, za a tada shi ma'a Fir'auna wa Hamana wa Fir'aun, za a tada shi tare da Fir'auna da Hamana a gobe alkiyama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsu salawatin katabahunna Allahu alal ibad, man ata bihinna wa lam yudayyi minhunna shay'an istighfafan bihaqqihinna kana lahu inda Allahi ahad an yudkhilahu aljanna. Sallolin nan guda biyar Allah ya wajabta su akan bayi. Man ata bihinna, wanda ya zo lahira ya sami Allah da waɗannan sallola guda biyar, walam yudayyi minhunna shay'an istighfafan bihaqqihinna, bai tauye kome daga haƙoƙansu ba, kana lahu inda Allahi ahad, yana da alkawari a gurin Allah an yudkhilahu aljanna, Allah zai shigar da shi aljanna. Wa man lam ya'ti bihinna, wanda bai zo da sallolan nan guda biyar ba, falaysa lahu inda Allahi ahadun, Allah bai masa alkawari ba. In sha'a azabahu wa in sha'a ghafara la. In Allah ya ga dama ya gafarta masa, Allah ka gafarta mana. Wa in sha'a ghafara la, in Allah ya ga dama ya azabta shi, in Allah ya ga dama ya gafarta mai. Wa iza kila lakum irka'u la yarka'un, idan aka ce musu irka'u, ku yi sallah, la yarka'una, ba za su yi sallar ba. Wailun, lungun kwarin azaba ya tabbata yawma izin, a wancan ranar, lil mukazzibina, ga waɗanda suka karyata Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ta'ala ya ce fa bi ayyi hadisin ba'dahu.
فبأي حديث بعده يؤمنون؟
Allah ta'ala ya ce fa bi ayyi hadisin, to da wani labarin ne ba'dahu, bayan Alkur'ani, yu'minuna, mutane za su yi imani? Wani zancen ne bayan Alkur'ani mutane za su yi imani da shi? Alkur'ani ya sauko ya ce ki yi ba ki yi ba, ya ce bari ba ki bari ba, to wai da wane zancen ne kuma Ubangiji zai baki a duniyan nan wanda za ki imani da shi? Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu imani da Alkur'ani mai girma. Ya tabbata a hadisi, idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, to sai Annabi ya ce amantu billahi wa bima anzal, amantu billahi wa bima anzal, na yi imani da Allah, wa bima anzala, da abin da Allah ya saukar. Na yi imani da Allah, na yi imani da abin da Allah ya saukar. Allah Tabaraka wa ta'ala ka ba mu ikon yin imani da Alƙur'ani mai girma. Wannan aya na ƙarshe da shi ne ‘yan Kala Kato, ‘yan Maitatsine suke halaka muku ‘ya'yayenku. Sai su ce ai banda Alƙur'ani ba wani littafi da Allah ya yarda ka yi imani da shi. Su ba su yarda da hadisan manzon Allah ba, ba su yarda da littattafan fikihu ba. Suka ce duka waɗannan shara ma ya fi su daraja. Allah ka shiryar da su.
In ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka san maganinsu, Allah ka yi maganinsu. Saboda haka iyayena mata, mu yi karatu, mu karantar da ‘ya'yayenmu, kuma mu koya musu akida na musulunci. Aramma, mu shiga Suratun Naba'i. Suratun Naba'i ita ce sura ta 78 daga jerin gwanon surorin Alkur'ani ta sama. Tana da ayoyi, sura ce makkiya, tana da ayoyi 40 ko ayoyi 41. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم. عم يتساءلون. عن النبأ العظيم. الذي هم فيه مختلفون. كلا سيعلمون. ثم كلا سيعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratun Naba'i. Suran nan za ta ba mu labari dangane da alkiyaman Allah, kamar yadda Suratul Mursalat ta ba mu labari dangane da alkiyama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, amma, dangane da menene, dangane da wani abu ne mai girma, ya tasa'aluna, mutane suke tambayar junansu. An ma asali yadda rubutu yake, sai aka shigar da mimun a cikin nunun, sai aka share alifun a ƙarshe. Amma dangane da menene ya tasa'aluna suke tambayar junansu. Anin naba'il azim, dangane da wani labari mai girma. Annaba'ul azim shine labari mai girma, shine labarin alkiyama. Domin a can cikin Suratu Dawud alaihi salam, Allah ta'ala ya ce, kul huwa naba'un azim antum anhu mu'ridun ma kana liya bil mala'il a'la iz a kaga kul huwa naba'un azim. Annaba'ul azim shine alqur'ani ne, shine a alkiyama. Anin naba'il azim, dangane da labari mai girma, allazi hum fihi mukhtalifuna, wanda suka kasance mukhtalifuna, wato sun yi saɓani akan shi alkur'ani ne, akan shi alkiyama. Kafirai suka ce babu wani abu mai suna alkiyama, in muka mutu babu tashi bayan an mutu. Mummunai kuwa suka ce a'a, idan aka mutu Ubangiji ya tabbatar mana za a tashi. Don haka allazi hum fihi mukhtalifun, wanda suka yi saɓani akai. Kalla, Allah ya ce a'aha sayalamuna, da sannu za su sani idan suka je lahira. Waɗannan da suke ce babu alkiyama, to da sannu za su sani ranar da suka ga an tashi alkiyama. Summa kalla, sa'annar a'aha sayalamuna, da sannu dai za su sani. Wasu malamai suka ce to ai abu guda ɗaya ne aka maimaita shi har sau biyu. Wasu suka ce a'a, sayalamuna iza atahumul maut, za su sani idan mutuwa ya far musu. Summa kalla sayalamuna, sa'annar za su sani a lokacin da suka shiga cikin kaburburansu, suka ga lahirar iyanan, ido da ido, physically, ba rufa ido ba. Allah ta'ala ka samu gama da duniya lafiya. Allah ka samu shiga lahira muna cikin masu cikakkun imani waɗanda za su ce madalla da zuwansu lahira. Allah ta'ala ya ce, alam naj'alil arda mihada.
ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا.
Tabaraka wa ta'ala ya ce, alam naj'alil arda, ba mu ne muka sanya kasa mihadan ya zame shimfiɗa a gare ku ba? Mihad shine almahad, zanin, kamar zanin goyo. Zanin goyo sai kin shimfiɗa sai ki aza yaro a kai. To kamar haka Allah ya shimfiɗa wannan ƙasan, sai aka aza mu muna rayuwa a kan wannan ƙasa. Allah ya ce, shin ba ni ne na shimfiɗa muku ƙasa shimfiɗawa ba? Wal jibala, ba ni ne na kafa duwatsu autadan suka zame tiraku a duniya ba? Waɗannan duniyan nan da a ce babu waɗannan duwatsu da Allah ya sa, to da za ku ga duniya tana tangal-tangal da mutane. Amma Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ya kakkafe duniya da duwatsu. Wal jibala autada, duwatsu sai suka zame kamar noti da aka ɗaure wannan duniyan da shi, suka zame tiraku wa duniya. Wa khalaqnakum, muka halicce ku azwajan, nau'i biyu, aka yi maza da mata, aka yi mummunai da kafurai, aka yi masu hankali da marasa hankali, aka yi masu son kai da waɗanda suke masu adalci, aka yi azzalumai, aka yi adalai, aka yi shugabanni, aka yi talakawa, aka yi malamai, aka yi waɗanda suke jahilai. Hakanan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi duniya ɗin. Wa khalaqnakum azwaja, aka halicce ku bibbiyu, bibbiyu, bibbiyu. Duk abin da kika ɗauka a duniya za ki ga Allah ya halicci abun biyu. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Kome Allah ya yi shi bibbiyu, da ya yi sama sai ya yi ƙasa, da ya yi duniya fa sai ya yi lahira, da ya yi aljanna sai ya yi wuta. Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn. Kome da Allah ya yi shi bibbiyu. Allah ne kaɗai alwahidul ladhi la saniya la. Allah shine ɗaya ɗaya wanda bayi da na biyu. Shi yasa ya kira kansa alwitru. Allah Ta'ala ya ce, wa shafa'i wal watr. Allah ya rantse da halittunsa wanda ya yi su bibbiyu, ya rantse da alwitru, ya rantse da zatinsa, wanda shi kaɗai ne. Inna Allaha witrun yuhibbul witra. Wa khalaqnakum azwaja, muka halicce ku mata da maza. Wa ja'alna nawmakum subata, muka sanya darenku, naumakum, muka sanya baccinku, subatan, hutu ne a gare ku. Shine rahatan li abdanikum, hutu ne ga gangunar jikunarku. Sai ki je ki wuni kina aiki, ki wuni a gona. Idan kika zo kika samu filo, kika samu inuwa mai kyau ko gado shimfiɗaɗɗe hajiya, in kika sharɓa bacci, kina tashiwa sai ki ji babu wancan gajiya ɗin. Waja'alna laila libasa, muka sanya daren nan ya zame sitira a gare ku. Sai ki ga da daddare za ki tuɓe riganki, daga ke watakila sai ƙananan kaya a jiki, ki baje a kan gadonki ki sha bacci har da gwarti. Inda da rana ne aka ce ki wannan kwanciyar ba za ki yi ba. Ki kalli, sai kin je ma ƙauyuka. A ƙauye a lokacin zafi sai ki ga baban dattijo ya fito da 'yan rediyonsa a kofan gida, daga shi sai gajeren wando, sai vest idan ma yana da vest, wani ma bayi da vest, sai dai katon tumbi kawai ya ajiye. Ki ga ya zo ya shimfiɗa taburmansa a kofan gida, ya ɗaga kafansa one after the other, ya kunna rediyo Birnin Kwalan, yana shan Birnin Kwalan nasa. Kina wucewa ki ce, "Baba, barka da hutawa." Amma da da rana ne baba ba zai kwanta a wannan gwajar ya zo daga shi sai gajeren wando ba. Waja'alna laila libasa.
Sai da daddare. Ba kwa ganin ko masu neman aure da daddare suke zuwa? Wai don me? Wai don mugayen idanu. Idan mugayen idanu, sai ka ga ustazu ne a garinku, sai ka rasa yaushe ya lallaba har ya shiga wancan lungun na anguwanku, ya je ya samu wata da kwaliyar bazawara ya yi wub da ita a lokacin. Lokaci?
بقي 5 دقائق.
Wallahi wani zaki ce idan kika sa masa yatsa a baki ba zai ciza ba. Amma kun san abu mamaki, idan irin dare ya ɗan sala haka, idan ya keta ta ‘yan uwanku haka, in ya je ya samu kannenku nan da ‘ya'yanku, ya fara sharɓa musu magana har sai ta yi kuka, ta ce wallahi wane yana so na, a sai wane kam in babu shi ba. Sai ki ji ke da kika haife ta ba, ta tashi a gabanki, shekara 20 kika yi kina ba ta tarbiyya, sai ta ce wallahi mama ni in ba za ku aura mini wane ba, wallahi sai dai in kashe kaina. Tsakiyar rana fa ta haɗu da shi, wasu 'yan kalmomin ne ya fesa mata. Waja'alna laila libasa, mun sanya dare ya zame libas. Shi yasa za ku ga ko ɓarayi a dare suke cin kasuwarsu. Haka ne? Sai ku ga da daddare ya tsallake gida, ya je gidan makwabcinsa, ya je ya kwashi kayayyaki. Waja'alna laila libasa. Da daddare ne kuma mummunai suke tashiwa suke neman aljanna a lokacin da wasu kuwa suna bacci. Wasallu billaili wan nas niyam. Suka tashi da daddare suka yi ta sallah a lokacin da mutane da yawa su kuwa bacci suke yi. Tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tam'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya laha min qurrati a'yun. Waja'alna al-layla libasa. Muka sanya dare ya zame sitira a gare ku. Waja'alna an-nahara ma'asha. Muka sanya an-nahara, yini, ma'ashan, ya zame gurin neman abinci da za a rayu da shi. Wa banaina fawqakum sab'an shidada. Wa banaina, muka gina, fawqakum, sama da ku, sab'an shidada, bakwai masu ƙarfin gaske, rufi ɗaya bayan ɗaya Allah ya gina wannan saman guda bakwai. Bayan ya gina sama, sama ta ɗaya, sama ta biyu, sama ta uku, har zuwa sama ta bakwai. Waja'alna sirajan, sai muka sanya fitilu a sama, shine rana da wata, wahaja, mai tsananin haske. Allah ya sanya fitilu masu tsananin haske. Wa anzalna, kuma muka saukar, minal mu'sirati, daga girgije, ma'an, muka saukar da ruwa, sajjaja, wanda yake zubowa, zubowa mai yawar gaske. Allah ta'ala ya ce mun yi haka ne linukhrija bihi habban wa nabata, don mu tsirar da hatsi, wa nabata, mu tsirar da tsaba da hatsi, mu tsirar da tsaba da kuma tsiro, wa jannatin alfafa, sanar mu fitar da aljanna, gonaki waɗanda suka kewaye juna da me? Da itatuwa. Shine wa jannatin alfafa. Insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe a Imamu Malik. Insha Allah ta'ala gobe a Imam Malik, insha Allah ta'ala, za mu ɗaura daga kan wannan aya, insha Allah ta'ala. Muna addu'a Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya albarka cikin abin da muka karanta, abin da muka yi kuskure Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa a cikin rayuwarmu na gaba. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك.
آمين.
ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك.
آمين.
ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
آمين.
ومتئنا اللهم بأسمائنا.
آمين.
وأبصارنا.
آمين.
وقواتنا ما أبقيتنا.
آمين.
واجعله الوارث منا.
آمين.
واجعل ثأرنا على من ظلمنا.
آمين.
وانصرنا على من عادانا.
آمين.
ولا تجعل مصيبتنا في ديننا.
آمين.
ولا تجعل الدنيا أكبر همنا.
آمين.
ولا مبلغ علمنا.
آمين.
ولا إلى النار مصيرنا.
آمين.
واجعل الجنة هي دارنا.
آمين.
واجعل الجنة هي دارنا.
آمين.
واجعل الجنة هي دارنا.
آمين يا حي يا قيوم.
ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا.
آمين يا حي يا قيوم.
اللهم جازنا بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا.
آمين.
اللهم ما سألناك من خير فأعطنا.
آمين.
وما لم نسألك فابتدئنا.
آمين.
وما قصرت عنه آمالنا فبلغنا.
آمين.
يا فوز المستغفرين.
آمين يا حي يا قيوم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين يا حي يا قيوم.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
آمين.